Wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu kallon mu da sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu cikin shirinmu na hajjin bana, wadda muka yi alkawarin za mu na kawo muku tsaraba daga hajjin bana, wadda muke tattaunawa da jami'ai daban-daban daga kama daga na su hukumar alhazai ta ƙasa, hukumar alhazai ta jihohi da ma su alhazan, a wasu lokuta ma da mutanen gari, wato mazauna garin na Makka da ke ƙasar Saudi Arabia. Wadda a yau cikin yardar Allah muna tare da babban jami'i a jihar Jigawa. A ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken suna da kuma matsayi a wannan hukuma taku.
Wato assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, yan uwa masu sauraro da kallon mu. Da farko dai suna na Ahmad Umar Labo, kuma ni ne sakataren zartarwa na jihar Jigawa.
Haka. Ranka ya daɗe, duk wani al'amari kamar su hukumar alhazai ta ƙasa su ne suke da ruwa da tsaki a ciki, musamman ba da abinci, ba da motoci, gidajen kwana, a ko in ce a bannan motoci da ɗakunan kwana, musamman a can mashair, wato guraren ayyukan ibada na aikin hajjin gabaki ɗayansa, kamar misali Arafa da kuma Mina da Muzdalifa. Yaya kaga wannan al'amari a wannan shekara ta bana?
To alhamdulillahi, gaskiya yadda abubuwa suka gudana tun daga farkon aikin nan zuwa nan ƙasar, gaskiya abubuwa sun tafi yadda ya kamata, kuma hukumar alhazai ta ƙasa tana fita cancanci yabo. To amma magana ta gaskiya, a harkar mashair ɗin nan akwai matsaloli da yawa. Na farko dai, ko dai ba su zauna da ma'asa sun faɗa masu ko sun bibiyi abun ba, ko dai wani abu ya faru wanda ba za mu iya sanin me dalili ba, tunda ni yadda nake karanta abun, kamar adadin shemomin da aka ba mu na bara, bambancin sa ba shi da yawa. Alhazai sun
Wanda kuma bara kamar 60,000 da nawa ne aka?
30,000 da wani abu.
30,000 da wani abu, bana kuma
Eh, bana kuma 95,000.
da biyar, kuma sai kai ke ga kamar cewar ba bambanci.
Kuma sai ake ga shemar kusan ta yi bambancin bai in ya da ma ba shi da yawa.
To wannan yana nuna kamar cewar akwai wanda suka kwana a waje kenan, ko kuma ba su samu shimfiɗan kwanciya ba.
To yanzu in ka duba, an banda mu dai da Allah ya nufa mun yi hikimomi da yawa haka, in ka duba shemomi na wasu wuraren za ka ga gaskiya akwai mutane wadda gaskiya a waje suke.
Ya ku wace hikima kuka yi jihar Jigawa saboda watakila sauran jihohi su koya idan hakan ta sake faruwa?
To gaskiya mu hikimar da muka yi, na farko dai akwai masu ruwa da tsaki wadda muka ɗauke su muka kai su irin shemomi ta VIP ɗin nan, wadda wani ya rage mana wajen samun cunkoson wuraren namu haka. Amma duk wanda maimakon sai muka ɗan canza muka tura, saboda sauran su samu damar abun nan, tunda su ma'aikata za ka iya kai su ko ina kuma ba za a samu matsalar ɓata ba.
Wato maimakon suna tare da ku sai kuka canza musu matsuguni saboda sauran. Haka, haka, haka.
Don ba haka ba da dai gaskiya hemar ta yi kaɗan.
To ya batun abinci?
Alhamdulillah, shi kansa abinci an samu ƙalubale a shi, domin za a ga ba a kawo shi a kan lokaci, kuma har yanzu za a ga bai dace da yanayin mutanenmu ba. Yanzu kaga kamar a Arafat, tarin biskit aka yi ta ba mutane da wani kek haka.
Ba dai cimar mutanenmu ba.
Ba dai cimar mutanenmu ba ne, kawai dai da rana ne dai aka kawo shinkafa, wadda wannan kuma ba ga yadda aka mata abun nan ba haka. To ni ina,
To ya kuka yi ɗawainiya da mutanenku sakamakon haka, saboda yanayi na rashin haƙurin mutane, mutum zai ga kamar cewar ya biya kuɗinsa sannan kuma ba a bashi abin da yake so ba, kuma watakila shi yana kamar laifinku ne ko hukumar alhazai ta jiharsa.
to mu, gaskiya mun ɗau mun wayar musu da kai tun daga Najeriya cewa abin ciyarwa ta cikin garin Makka gaba ɗaya muna da ruwa da tsaki a kanta.
Haka, haka.
Da amma harkar mashair, magana ta gaskiya, ita kanta NAHCON ɗin ita ma akwai fama take. To wannan shi yasa kamar abin ya zama matsala, tun da bara ma an samu makamanciyar matsalar nan, kuma bana ma aka zo aka maimaita kusan irin waccan. To na san dai za a yi zama na musamman da su, duk da tare da cewa dai da ƙarshe ƙarshen abin an ɗan samu ci gaba, musamman a zaman mu nan. Duk wanda abin nan haka dan dole kai adalci in an samu ci gaba a wuraren da aka ci adalci aka samu ci gaba.
To kana kamar batun abincin yanzu, kai ka samu musamman ka isar da ƙorafinka ga su hukuma ta NAHCON, saboda watakila suna nan suna tattara ƙorafe-ƙorafe na kowace jiha su kai masu wannan muɗawwif ɗin, su wannan shugabannin kamfanonin wadda suka ɗauki nauyin ciyarwa da kuma harkar zirga-zirgar alhazan, an kai musu wani rahoto?
To alhamdulillah, mu da yake duk abincin da aka kawo muna akwai masu rubuta abin da aka kawo da yanayinsa da adadin da aka kawo.
Haka.
To wannan shi yasa ba mu da matsalar ma miƙa rahoton akai akai. Wannan mun
Duk kun riga kun tanade shi, sai dai kawai kaiwa ya rage.
Duk mun riga mun tanade shi kuma kawai kaiwa ne ya rage.
To gashi yanzu ana ta shirye-shiryen kamar an gama ayyukan hajji, ana shirye-shiryen komawa ƙasa Najeriya. Yaya shirye-shiryen a ɓangaren ku na jihar Jigawa take?
To alhamdulillah, mu tun kafin ma a fita muka raba jakunkuna manya. Kuma dama ƙananan jakunkuna mun ba su tun daga Najeriya. Domin faɗa musu cewa lalle ga adadin nauyin da jaka, babbar jaka ya kamata ta kasance, ita ma kuma ƙaramar jaka ga abin da ya kamata ta kasance. Mun je mun kafe, jami'in hulɗa jama'ar mu ya je na sa shi ya je ya kafe.